Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na farin cikin iyali. Shirin farin cikin iyali shiri ne da ke zuwa muku daga nan Mahasa TV da Rediyo. Kuma shiri ne da ke tattaunawa akan zamantakewar iyali, matsalolin iyali da kuma yadda za a magance su. Sunana Abasiya Musa Adam, wadda da yardar Allah zan gabatar muku da shirin tare da Imam Lawal Adam Giginyu, masani kuma manazarci ga zamantakewar iyali, wanda da yardar Allah za mu gabatar muku da shirin tare. Kuma a yau shirin namu zai yi duba ne da shi kansa sunan shirin, zamantakewar iyali. Malam, bismillah, yaya zamantakewar iyali take?
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala rasulullah wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Hajiya Abasiya, ai shi shirin farin cikin iyali. Kalmar farin ciki dai kowa ya santa. Ana nufin mutum ya zama cikin nishaɗi, mutum ya zama cikin nutsuwa, mutum ya zama cikin wato kamala, shine farin ciki. Idan aka ce iyali kuma, kalma ce da ta haɗo wasu mutane daban-daban ta mai da su abu guda. An ce iyali, miji ya shigo ciki. Idan an ce iyali, matar miji ta shigo ciki. Idan an ce iyali, 'ya'yan gida sun shigo ciki. Idan an ce iyali, hadimai wanda aka shigo da su, dangi ne, 'yan uwa ne wanda suke zaune a cikin gida, duk sun kai, hatta masu hidimar gida, ma'aikatan gida. Ka tattaro su da za ka dunƙule su a cikin iyali. Don haka shirin zai duba zuwa ga me zai kyautata zamantakewar su iyalin nan, ya zama na zama ya yi kyau. Amma ƙashin bayan iyali miji da mata ne. Su ne ƙashin baya. Miji da mata su ne ƙashin bayan iyali. Sannan sai 'ya'ya. Allah ya sa mu dace. Na'am.
To malam, tuna dai muna tattaunawa ne akan zamantakewar iyali.
Na'am.
Kasancewa zamantakewar iyali ya ƙunshi abubuwa da yawa daban-daban.
Haka.
Kafin mutum ya sami iyali, wani hanyoyi ya kamata ya fara bi ba kafin ya zama magidanci ya sami iyali?
Gaskiya ne. To, abu na farko da ɗan adam ya kamata ya ba muhimmanci don a samar da iyalin da za a samu farin ciki da su shine shi kansa namijin da yake neman matar da zai aura, to ya gina kansa. Sannan ita matar da take neman mijin da za ta aura, ita ma ta gina kanta. Idan namiji ya gina kansa, mace ta gina kanta, in suka haɗu da aure, to a nan ne ake samun cikakken farin cikin da ake so. Menene ginin kai? Shine za mu yi bayani, Hajiya Abasiya. Yaya ne ɗan adam za a ce ya gina kanshi? To ginin kai ba wani abu ne face ka tanadi abin da zai taimaka maka don ka gina wannan farin cikin da ake nema. Ka yi tanadi, ke ma ki tanadi. Duk namijin da ya shiga aure bai yi tanadin abubuwan da za su haifar ma da farin ciki a cikin gidan auren ba, to ba zai same shi ba. Duk matar da ta shiga aure ba ta tanadi abin da zai ba ta farin ciki, ya haifar da farin ciki a gidan aurenta ba, ba za ta same shi ba. Don haka idan kuwa miji da mata ba su samar da farin ciki ma junansu ba, to ba za su iya samar wa da 'ya'yansu farin ciki ba. Hatta dukkan wanda ya zo gidan don ya zo ya ci gajiyar zaman gidan, to shi ma ba zai samu wannan farin cikin ba. Don haka ƙalubale na farko ga ɗan adam shine ya gina kansa, ya ginin da zai haifar da wancan. To a wannan ginin ne akwai abubuwan la'akari bisa nazari wanda su ne mafiya mahimmanci mutum zai gina kansa da su. Na farko, mu a matsayinmu na musulmi, farkon ginin da ake so shine ka gina addininka. Bi ma'ana, namijin da yake shirin zai aure, to ya san addininsa, domin auren nan addini ne ya ce a yi. Allah ne ya faɗa a cikin Alƙur'ani: fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba wa in khiftum alla ta'dilu fawahida aw ma malakat aymanukum. Ku aura daga matan da suka cika muku sharaɗi, ku aure biyu biyu, ku.
Ko ku auri uku uku, ko ku auri huɗu. In kuna zaton ba za ku iya adalci ba, bi ma'ana ba za ku iya riƙe fiye da ɗaya ba, to ku zauna da mace ɗaya. Haka Allah ya ce. Kuma kin san Ƙur'ani ne ya magana. Tunda ko Ƙur'ani ne ya magana, to magana ce ta ya zama addini. Yawwa, ya zama addini. Yawwa, tunda an aka koma ma hadisan Sayyidina Rasulullahi, Malama Abasiya, zaki tarar nan ma Annabi ya kawo hadisai da yawa da suke zabarwa a cikin aure. Kaga ya zama addini. Ay, an-nikahu min sunnati, faman ragiba an sunnati falaysa minni. Aure sunna ta canji Annabi, wanda duk ya ce ba ruwansa da aure, mace ko namiji, Annabi ya ce ba ni ba shi. To kaga ya zama addini. To tunda ya zama addini kuma za ka yi shi, to sai ka san addini. Bi ma'ana kafin ki namiji ya aure, ya san cewa lallai aure idan ya yi ibada ne. Sannan akwai haƙoƙi na musulunci da ya rataya a kansa wanda zai sauke wannan auren. Sannan akwai haƙoƙi da ya rataya a kan wacce zai aura. Akwai haƙoƙi da ya rataya a kan zuri'ar da za su samu. Akwai haƙoƙi da suka rataya a kan duk wanda zai zo ya zauna da su a wannan gidan aure. To kin ga shine farko. Yawwa, ka san menene aure ta mahangar addini. Me yake buƙata, me sharuɗansa, me haƙoƙinsa, yaya ya kamata a yi shi. Duk wannan yana daga cikin sanin wato mutum matakin farko ya san me addininsa ya ce game da aure.
To malam, ka san a mu al'adar mu yawanci zaka ga iyaye ba su fiye duba wannan ba.
Na'am, ina jin ki. Na'am. Gaskiya ne.
Zaka ga an tsaya an duba meye sana'ar mutum, ba a duba menene addininsa, wanda mataki ya kai a addini. Sai ka ga an dubi sana'arsa, wanda mataki yake da shi, yana da sana'a ko ba shi da sana'a. Yin sana'a tana daga cikin muhimman abu da ya kamata a ce mutum ya nema kafin ya nemi iyali.
Haka ne, a Malama Abasiya. Shi ita sana'a ai tana daga cikin abin dubawa. Dama yanzu mun kawo na farko ne, shine cewar addini. Kuma kamar yadda kika faɗa, da yawa ba a cika la'akari da shi ba. Eh? Namiji bai cika la'akari da wace ce wacce ta san haƙƙin zaman aure in aure ta ba. Mace bata cika la'akari da wane ne wanda ya san haƙƙin zaman aure in aure shi ba. To kin ga daga nan ake kashe wancan farin ciki. Yawwa. Amma da ana wannan, kuma addini ma ya nuna hakan. Tunda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a hadisansa yana cewa ad-duniya mata'un wa khairu mata'u hadhihi dunya al-mar'atu salihah. Duniyan nan jin daɗi ne ɗan kaɗan. Amma mafifici a cikin jin daɗin duniya ga namiji to ya samu mace ta gari. In ka samu mace ta gari, to za ka ji daɗi, za ka samu farin ciki a gidanka. In ka rasa ta, to ba za ka samu. Domin mace ta gari tana da alkhairi da yawa. Kai ta zama alkhairi gare ka, ta zama alkhairi ga danginka, ta zama alkhairi ga 'ya'yanka, ta zama alkhairi da duk wanda yake hulɗa da kai. Yawwa. Can kuma shi ma namijin, Malama Abasiya, ai Allah Annabi cewa yayi idan mu idza ja'akum man tardawna bidini, idan mutumin kirki wanda ko ya zama kun yarda da addininsa wa khuluqihi da ɗabi'unsa ya zo neman aure a wajen ku, fa zawwijuhu, ku aura masa. Haka Annabi ya ce. Ya ce wa illa, idan irin waɗannan suna zuwa ba a ba su aure, Annabi ce ta kun fitnatun fil ard wa fasadun kabir. Za a samu fitina mai yawa a ban ƙasa da ɓarna mai girma. Halin da ake ciki kenan. Yawwa. To bayan addini, Hajiya Abasiya, abu na biyu da ya kamata mutum ya gina kansa da shi shine ilimin zamani. Tunda lokaci ne, lokacin abu a yi shi. An zo wani zamani da ilimin zamani ya zama larura, ya'ani ya zama wajibi. Domin in ba a da shi, in mutum ya rasa shi, to zai zama ya zama baƙo a duniyar da yake rayuwa.
Gaskiya ne, ko da kana da na addinin, sai kaga ka zama baƙo a cikin al'umma.
Dole. Saboda abubuwa da yawa ba za ka gane ya ake yin su ba. Abubuwa da yawa ba za ka san ya ba za ka iya yin su ba. Abubuwa da yawa za ka ga an tsere maka. Abubuwa da yawa za ka ga ka zama baƙauye a kai. Saboda me? Saboda baka da ilimin zamani. Saboda haka aƙalla ga wanda yake son ya samar da farin ciki a gidan aurensa a wannan zamanin, to ya yi ilimin zamani. Eh, zai taimaka masa ya fahimci zamani.
Tunda kai ka yi magana, ka taɓo ɓangaren ilimi.
Na'am.
Wani kira za ka yi wa iyaye? Domin yawanci za ka ga wanda suka taso ba ilimin zamanin sukan yi kuka ga iyayensu cewa su ba a sa su ba ne, kuma ko kuma suna sha'awar wanda shi yana da ilimin. Su kuma sun taso ba su da ilimi. Wani kira za ka yi wa iyaye?
To, ai yanzu Hajiya sai ya fi ƙarfin kira. Kowa yanzu ya san muhimmancin ilimin zamani. Amma dai akwai sakaci, akwai watsi da haƙƙi, akwai zazzafan talauci da yake sawa mutane suke saka suke wasa da ilimin zamani. Ya zama larura. In dai da dama, kuma dole mutum ya ƙarfafa ya samar da dama. Iyaye, inda dama ku sa yaranku su yi karatun zamani. Yawwa, ku sa su su yi karatun zamani don su ci gajiyar zamani, don a dama da su, don kar su zama 'yan kallo, don kar a yaudare su da zamanin. Yawwa, don kar a yi musu walawala da zamanin, don kar a cuce su da zamanin, don kar a rifta su, don kar su zama wato waɗanda ba san ina aka dosa ba. Ya zama wannan ya sa ya zai haifi yana iya ƙarfafa iyaye su ga sun sa 'ya'yansu su yi ilimin nan na zamani. Yawwa, a yi shi domin aka yi shi za a yi wannan. Da yawa wasu suna ganin cewa ai ilimin ya kamata kawai yara su koma su yi karatun Alƙur'ani. Haka ne, Ƙur'ani gaba da komai yake. Amma zamani yanzu da ci gaba da baiwa da Allah ya wa mutane, za su iya yin zamanin kuma su yi Alƙur'anin. Nawa ake? Nawa ne a gaban iyayensu suke haddace Ƙur'ani?
Kuma su yi na zamanin gashi nan.
Nawa ne suke yin sauka a gaban iyayensu? Nawa ne suke zama malamai a gaban iyayensu? Kuma sun yi zamanin kuma su yi addinin shi ma su samu fice a ciki. Zaka ɗan adam zai iya. Tunda zai iya, damarsa ce, baiwarsa ce Allah ya mishi, a haɗa masa sai ya haɗa duka yi. Eh, Allah ya sa mu dace. Wannan kira ne mai kyau. Eh, kuma shine abu na biyu wanda ya kamata mutum ya guzuri da shi, maza da mata. Ba iya maza ba ne. Ke ma da za ki gidan miji, ya kamata ki ilimin addinin da za ki san wane nauyi ne, me haƙƙin miji a kanki, me haƙƙinki a kan miji, yaya Allah ya ce ki zaman aure, yaya annabi ya koyar da yadda za ki zauna da miji, me ya kamata ki ba muhimmanci. In kika yi ilimin addini, kika dawo kika yi ilimin zamani, sai ya baki wayewa.
Gaskiya ne.
Eh, ba za ki je ringa kallon miki wata bagidajiya ba.
Gaskiya ne sosai ba kuwa.
Yawwa.
To malam, tunda ka taɓo ɓangaren yadda ya kamata a ce mace ta zama mai ladabi da biyayya, wani shawara zaka ba a ɓangaren mata da mazan, ko kuma wata hanya ya kamata namiji ya duba mace ta gari? Ta wace hanyoyi ya kamata a ce namiji ya gano wannan mace ta gari da ina aure ta zan samu iyali ingantacce?
Haka.
Ki su ma matan, wace hanyoyi ya kamata in bi, ko kuma ta yaya zan gane hanyar da zan samu namiji na gari wanda in na same shi na san za mu haifar da iyalai na gari?
Haka ne. Hajiya Abasiya, ko kin yi raga malam masallaci ne? Ai za mu zo nan. Eh, ai za mu zo. Yanzu abin da muke so mu fitar shine shi namiji wane shiri ya kamata kan yi aure. Ita ma mace wane shiri za ta yi. Daga cikin shirye-shiryen shine muka ce yayi ilimin zamani, ta yi ilimin zamani, yayi ilimin addini, ta yi ilimin addini. Zai taimaka musu. Abu na uku, kan mu je can wajen tambayarki. Eh, insha za mu zo kanta. Abu na uku shine kowannensu ya yi sana'a.
Jigo.
Jigo. Musamman shi miji. Tunda shi ne ɗaukar nauyin gida yake wuyansa. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Maza su ne jagorori akan mata. Da ya ce dalili wa bima anfaqu min amwalihim. Daga cikin dalilin da yasa aka ba su shugabancin nan, saboda abin da suke ciyarwa daga dukiyarsu. An ɗora masa nauyi na ya ciyar, sai aka ba shi shugabanci. Don haka daga cikin alamun mutum zai haifar da farin ciki a gidan aurensa shine ya zama yana da sana'a, yana da aikin yi. Ba ci ma zaune ba ne, ba ci ma kwance ba ne, ba wanda yake ganin cewar so yake sai bati ta zo a samu. Eh, ba zai tashi ya motsi ba, ba zai kazar-kazar ba, ba zai yunƙura ba ya nemo kanshi. To in ya an yi aure ba za a samu farin ciki ba. Matuƙar shi bai da madogara ta abin da zai kawo gidan. Eh, maganar sana'a da shauransu magana ce ta ka samu rufin asiri.
Arziki na Allah ne.
Sosai ma.
In Allah ya sayo mutum arziki zai mishi. Eh, amma ko baka samu arziki ba, in dai kana da aikin yi ko kana da sana'a, to za ka iya samo wa kanka rufin asiri gwargwado.
Gaskiya ne.
Eh, gwargwado.
Gaskiya ne.
Kuma ɗabi'a na mace, in dai ka aure ta ba za ka yi aiki ba, to raina ka za ta yi. Kaga ko dan gudun raini.
Gaskiya ne, ko dan gudun raini ka nemi sana'a.
Ko dan gudun raini.
Gaskiya ne.
Yawa sai ya zam ka yi aiki, kana sana'a, kuma kana da wata madogara.
Sosai.
Shi yasa ko da ma ka je neman auren, ai daga cikin abin da za a tambaya, me aikinsa?
Aikinka ko me sana'arka?
In ka je gidan wanda suka san abin da suke yi, za su ce me aikinka, me sana'arka.
Gaskiya ne.
In dai ka ce kana da aiki, kana da sana'a, ba za a raina ta ba kowacce ce.
Gaskiya ne.
Domin babu wata sana'a da Allah baya arziki da ita.
Sosai ma.
Duk wata sana'a Allah yana iya rufa bawa asiri, Allah kuma yana iya mayar da mutum mai arziki da ita.
Sosai ma.
An yi arziki da bola, an yi arziki da iban wannan kashi a masai, an yi arziki da koma gwanjo, ko menene
Sosai ma kuwa sosai. Sosai. Ko da irin sana'a. Allah ya sa ma nasibi za ka samu a cikin.
za ka iya arziki.
Gaskiya ne.
Sadaka kawai abin da ake dubawa shine yana sana'a, arziki na Allah ne. Inda yana sana'a yana aiki, to shikenan ya cika sharaɗin in yi a bashi aure, kuma ya cika sharaɗin ya yi daraja, ya yi kima a wajen matar, kuma ya cika sharaɗin ya samar da farin ciki.
Gaskiya ne.
Tunda ba zai dawo ya zo ya lari da ita, ita za ta ci da shi ba.
Gaskiya ne.
Ba zai dawo ya lari da ita, ita ce za ta fita ta nemo shi yana kwance a ɗaki ba. Eh? Ba zai kata.
Gaskiya.
To kin ga shine abu na uku, Hajiya Abasiya.
Na'am.
Abu na huɗu wanda shine zai bayar da wancan farin ciki dai da muke so a same shi daga tushe, zai sa tun kafin a yi auren, kamar yadda kika tambaya, a samu tushe na samar da farin ciki, shine iya mu'amala.
Da jama'a, wato sai mutum ya iya mu'amala da al'umman unguwa ma.
Sannan ne zai iya zama ai da mace ya samu farin ciki.
Na'am.
Sai ta iya mu'amala da mutane, sannan ne za ta iya haifar da farin ciki a gidan aurenta.
Ita ma.
Kina nan kina ganin mutane nawa ne kike ganin su ga su sun yi ilimin addini amma daƙiƙai ne.
Gaskiya ba su iya mu'amala ba.
In kai mu'amala da su sai ka ce wayyo Allah.
Gaskiya ne malam sosai. Haka ne.
Ga su da tarin karatun addinin amma ba mu'amala.
Gaskiya.
Duk wanda ya kusance su sai ya ce wayyo Allah.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya hulɗa da su sai ya ce Allah ya isa.
Kuma malam, mu'amala ta danganci iya magana da sauran abubuwa, domin wani zaka ga ya iya mu'amala da mutane, ya iya zama da su, amma kuma idan ya kwaɓo wata magana sai ka ga kare ma ba zai ɗauka ba.
To ai yana daga cikin iya mu'amala ai magana.
Na'am.
Mm?
Na'am.
Iya magana, sanin kowace gurbi me za a ci.
Na'am.
Mm? Me ya kamata in faɗa.
Na'am.
Ba shi yasa Bahaushe yake cewa ita magana ai sai an tauna ta ake fidda ita.
Ake furta ta, gaskiya ne.
Ba furza ta ake yi ko ƙaƙa ba.
To gaskiya ne malam.
To kin ga yana da muhimmanci ya zamana mutum yana da ilimin mu'amala.
Gaskiya ne.
Namiji ne ko mace.
Ya.
Idan mutum komi ko da yana da ilimin addini a basiya, ko yana da na zamani, ko yana da sana'a, ko yana da wadata, ko yana da muƙami, idan ba shi da mu'amala to ba a jin daɗin zama da shi.
Na'am. Gaskiya ne malam.
Kuma za ki ga babu farin ciki a inda yake. In a iyali ne za ka ga iyalan ba sa farin ciki da zaman shi.
Gaskiya ne.
Shi ne ma za ka ji ana ina ma wane ya fita. Ba a son gan shi a gidan, eh, saboda ai in ya zauna gida ya zama bala'i.
Ba a son zamansa ma a cikin gida. Gaskiya ne.
Zai tada gobara, zai ta yin abubuwa na wanda to ba namijin ba, ita ma macen in bata iya mu'amala ba, haka mijin zai zama, gidan ya zama masa kamar gobara.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma shirin zai ɗora. To malam, ka tsaya a inda kake mana bayanin dangantakar iyali. Ka ɗoro bayani, yanzu kuma za ka ɗora.
Insha Allah. Gwargwado dama mun tsaya inda a basiya muke magana akan mu'amala
Na'am.
ko kuma iya hulɗa da jama'a. Cewar daga cikin abin da zai sa mutum in yi aure ya zama farin ciki Ga iyalinsa, namiji ko mace, shine iya mu'amala.
Na'am.
Ita muka fara magana. Namiji ya koyi mu'amala da mutane. Abinda ake cewa iya mu'amala shine su mutane da kake ganin su ba iri ɗaya ba ne. Kowa da halinsa, kowa da ɗabi'arsa, kowa da yanayinsa, kowa da rauninsa, kowa da gazawarsa, kowa da ƙwarewarsa, kowa da baiwar shi.
Sosai ma malam.
Saboda haka in ka san haka, to kenan ashe mutane ba kuɗin goro ake musu ba.
Gaskiya ne.
Kowa da yadda ake mu'amala da shi. Kowa da yadda za ka yi mu'amala da shi. Akwai mutumin da yake da zafi. Saboda haka kar ka yadda zafinsa ya zama maka matsala a cikin mu'amalarka da shi. Ka ɗauka haka yake. Akwai mutumin da yake da sanyin hali. Kar ka yadda sanyin halinsa ya sa ka kasa mu'amala da shi. Ka ɗauka haka yake. Akwai mutumin da yake da kaushin magana, yana da faɗa.
Eh, bai iya tausasa magana ba.
Yauwa, ba tausasa. Yana da faɗa. To ka ɗauka wannan ta faɗar ɗabi'a shi ce.
Gaskiya ne.
Saboda haka ba matsalar ka ba ce.
Gaskiya ne.
Akwai wanda ba shi da faɗa amma yana da riƙo. Yana da riƙo.
Sosai ma.
To ka ɗauka kawai rauninsa ne. Saboda haka ya za a yi kai mu'amala da shi.
Gaskiya ne.
Akwai wanda yake son a yi masa gyara, akwai wanda bai son a yi mashi gyara.
Ai mai Gaskiya ne.
To duk in ka shine iya mu'amala. Ka karanta mutane, ka san ya za ka bi da su.
Na'am.
Ki iya karanta mutane, ki san ya za, saboda baki san wa za ki aura ba.
Gaskiya ne.
Baka san wa za ka aura ba.
Gaskiya ne.
Amma in ka iya mu'amala, duk wanda Allah ya haɗo da shi a cikin rayuwarka, to ka san yadda za ka bi da shi.
Sosai ma.
In kin iya mu'amala, duk wanda ya shigo cikin rayuwarki za ki hulɗa da shi, kin san yadda za ki bi da shi. Rashin wannan mu'amalar tana iya sawa duk abin da ake da shi a gidan aure ya kasa ba da farin ciki.
Sosai ma.
Wallahi.
Gaskiya ne malam.
Komi wadatar gidan, komi arzikin da ke gidan, komi jin daɗin, tunda babu mu'amala, to wannan gidan ba zai zama gidan farin ciki ba.
Gaskiya ne. Komai soyayyar da aka sha kafin a shigo cikin gidan.
Shine magana.
Gaskiya ne.
Komi zaƙin soyayya
Haka ne.
sai ta kasa haifar da Yawwa.
Fahimtarsa. Sai kaga an sha soyayya a waje amma an shigo cikin gida an kasa fahimtar juna.
Abubuwa duk sun dabarbare.
Eh, sun rikice. Kaga kaman ba ma soyayya ce ta haɗa ba.
To rashin iya mu'amala ne.
Na'am malam.
Duk da cewa basiya wani lokacin tun a wajen ana iya ganewa.
Na'am.
Lokacin neman auren da soyayyar, in ka haɗu da wanda mu'amalarsa ragaggiya ce, kana iya ganewa.
Na'am.
Yauwa, in ka haɗu da mai cikakken mu'amala, kana iya ganewa. Za ka tarar da wani shi bai iya wa kowa uzuri ba in ba kansa ba.
Gaskiya ne.
Kansa yake wa uzuri kawai amma bai kowa uzuri ba. Akwai mai yawan zargi, rashin mu'amala ne. Akwai mai munana zato, rashin mu'amala ne. Akwai mai bayyana hassada, rashin mu'amala ne. Akwai mai bayyana ƙyashi, rashin mu'amala ne. Akwai mai gaba, rashin mu'amala ne. Akwai mai girman kai na gaira ba dalili, rashin mu'amala ne.
Gaskiya ne.
Duk idan mutum bai da mu'amala shine zai ta baje kolin waɗannan. Su ko waɗannan annoba ne a zaman aure.
Gaskiya ne malam.
Idan mace tana da shi, miji ba zai ji daɗin zama ba.
Gaskiya ne.
Idan namiji yana da shi, mace ba za ta ji daɗin zama ba. Idan iyaye suna da shi, 'ya'ya ba za su ji daɗin zama da su ba. Ballantana ma'aikatan gida da sauran 'yan uwa da za su zo gida. Saboda haka mu'amalar nan shi yasa muke ta jaddada a jiya a basiya cewa lallai duk mutumin da zai shiga gidan aure, to ya fara zuwa ya koyi mu'amala da mutane. In baka iya ba ka koya. Ka san akwai masu fushi, akwai masu sakin magana ba linzami, akwai masu wauta, akwai mutane iri-iri.
Ga su nan. Gaskiya ne malam.
To kuma kowanne in Allah ya haɗa ka rayuwa da shi, dole sai ka san yadda za ka zama.
Haka za ka yi haƙuri da shi.
Shi ne haka ake.
Gaskiya ne.
Irin wannan akwai wani labari, irin tatsuniya ce ko kuma labari ne zan rufe da shi ko cewar shi wani wata ce take son wai a bata yadda za ta mallaki mijinta.
Na'am malam.
Ta je wajen wani mutum kamar malami ne amma mai basira. Sai ya ce to akwai magani amma sai an samu nonon zakanya.
Na'am.
Nonon zakanya da shi ake haɗa magani.
Zakanya dai.
Zakanya. Ta ce malam yanzu yaushe za a sa? Ya ce ana samu. Kuma so ake ke ki tatso da kanki.
To fa.
Da kanki ake so ki tatso sannan a haɗa.
Na'am.
Ba wani abu ne, 'yan dabaru ya mata kawai. Kaga ai da ta je tana son nonon zakanya ya ta yi. Kamar yadda labarin ya zo ko tatsuniya ce ko me, zuwa ta aka gaya mata inda zakanya take.
Sai ta je wajen ta sai nama, ta je ta ajiye a inda zakanya take zuwa, ta yi tafiyarta.
Domin ta ja hankalinta.
Eh, ta sa nama ta yi tafiyarta. Gobe ma ta zo ta ajiye nama, ba ta nan, ta yi tafiyarta. Jibi ta ajiye, ba ta nan, ta yi tafiyarta. Daga nan da ta yi kwana 3, sai kuma ta ɗau kwana 3, sai zakanyar ta taho, ta ga za ta taho wajen, sai ta zo ta ajiye, sai ta tafi.
Sai ta tafi.
Eh, saboda haka zakanyar tana ganin mai ajiye nama. Da ta yi kamar sau uku, sai ta zama in ta ɗau da naman ba za ta tafi ba, sai zakanyar ta zo.
Ta ci.
Ta zo sai ta ajiye mata, sai ta tafi. Haka ta ringa yi har ta kai tana iya bata da hannu, hannunta ta ɗauka ta bata ta karɓa.
Kaga sabo ya shiga.
Sabo a hankali a hankali har sai da ta kai ta bata naman, ta kama hantsarta ta tatsi nono ta kai malam. Tana zuwa ta ce na ga dai ma yau Allah ya sa an samu nono. Ya ce ya kika yi? Ta bashi labari. Ya ce to koma ki yi wa mijinki haka.
Shikenan, mallaka ta samu.
Kawai shi ne yayi. Ki je ki lallaɓa shi yadda kika lallaɓa zakanyar nan, har ta yadda kika tatsi nononta. To ki ma shi ma ki je ki bi shi daki daki gwargwado a hankali, sai a cimma gajiya.
Ƙwarai kuwa, malam.
To mu'amala ce.
Gaskiya ne.
In babu mu'amala, ƙarya take ta je ta tatsi nonon zakanya.
Gaskiya ne, malam, Sosai ma.
Ko nonon mage bata isa ba, ballantana ta zakanya.
Gaskiya ne, malam.
To haka wannan mu'amala muna jaddada ta, domin yanzu mafi yawan gidajen aure bala'in da ake ciki rashin mu'amala ne.
Gaskiya ne, malam.
Wallahi rashin mu'amala ne, Malama Abasiya. Za ki tarar matar tana da kirki, mijin yana da kirki, amma da yake mu'amalar su ba su da tarbiyyar mu'amala, sai su da kansu sai su ruɗa kansu, da kansu su rusa kansu, da kansu haifar da kansu abin da wanda abin da zai zama musu fitina.
Wallahi, malam. Gaskiya ne.
Allah ya kiyaye.
Amin amin. Malam, kasancewar dai lokaci ya karatu, saboda lokaci baya jira. A cikin mu'amalolin nan da ka ambato, akwai abu ɗaya wanda idan muka dawo shirin na gaba za mu wannan yawan saurin fushi da zaka ga ɓangarori biyun suna da shi. Zaka ga yawan saurin fushi a tsakanin ma'aurata ko in ce iyali yakan haifar da matsaloli da yawa.
Gaskiya ne.
Kuma shi yake kawo rashin zamantakewar aure ta yi daɗi.
Haka.
Zaka ga a cikin wannan. To idan muka dawo, malam, insha Allah zaka ɗora mana akan wannan yawan fushi zaka ga ma'aurata sun tsinci kansu a ciki.
Insha Allah.
To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan za mu karkare wannan shirin namu. A madadin shugabannin gudanarwa na wannan gida namu mai albarka Mahasu TV da rediyo, sai ni da na gabatar muku da shirin tare da malam. Malam, a masu kallon mu.
So masu kalmar saurare, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To nake cewa ku kasance da mu wani satin idan Allah ya kai mu.